Ruwa da tsaki a yankin Kano ta Kudu sun yi Allah wadai da matakin da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ɗauka na rushe masarautun jihar Kano, ciki har da masarautu uku na yankin. Da yake jawabi ga manema labarai, shugaban tawagar Musa Salihu Doguwa ya ce gamayyar masu ruwa da tsaki da ke yankin Kano ta Kudu sun nuna damuwarsu matuƙa bisa matakin da gwamnan ya ɗauka da yake nufin samar da koma baya a yankin nasu. Musa Salihu Doguwa ya ce matakin da gwamnatin baya ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ɗauka na samar da ƙarin masarautun masu daraja ta ɗaya a jihar Kano, ciki har da guda uku da ke yankin Kano ta Kudu, mataki ne da ya samar da ci gaban yankin matuƙa a fannoni daban-daban, da ya ce matakin ya sauƙaƙa wa gwamnati isar da saƙonta zuwa ga al'umma, musamman ma da ke yankin karkara.
Wayannan masarautu an yi su ne domin ci gaban jama'a, kuma tabbas kowa da yake cikin masarautun nan ya ga cewa an samu ci gaba. Ci gaba ta ɓangaren ayyuka da ake yi na kyautata gari, samar da hukumomi da za su ringa kula da jama'a, makarantu da yaranmu za su ringa shiga ba dole sai sun go cikin Kano ba, asibitoci domin kula da lafiyarsu da sauransu. To, fatanmu shine mu ga cewa an bar wayannan masarautu domin ita kanta gwamnati tana cin ribar wannan tsarin. Tana cin ribar kuwa ta hanyoyi da dama. In ta tashi rabon ayyukanta, takan ce a yi a masarautar Bichi, takan ce a yi a masarautar Kano, ta ce a yi a masarautar Ƙaraye, a yi a masarautar Rano, a yi a masarautar Gaya. To ai kaga wannan ma kawai da aka yi aka raba abubuwan nan gida biyar, kowa ya amfana. Da sai dai mu ringa ji cewa an yi su, mu zo mu gansu a cikin Kano, mu koma ƙauyukanmu. To amma alhamdulahi, dalilin masarautun nan an samu ci gaba. So wani dalili ne rana tsaka za a zo a ce shikenan sai dai a rushe su? Duk ci gaban da muke ganin muna samu dalilin masarautar nan, a ce shikenan an katse shi, to mu an koma da mu baya. Fatanmu shine muna roƙon gwamnatin jihar Kano ta hannun gwamna da majalisa su ga cewa sun yi gaggawa wajen yanke wannan hukunci, kuma muna fata su ɗauki mataki da zai sa a koma yadda ake da, kuma a ci gaba da yin abubuwa na jin daɗi na ci gaban jama'a domin kowa ya amfana.
Ko da yake dai wannan mataki na gaban kotu, sai dai Musa Salihu Doguwa ya yi fatan dukkanin hukuncin da kotu ta yanke za su kasance masu biyayya da shi.
To, kamar yadda na faɗa, abubuwan nan duk suna gaban kotu. Shi yasa gaba ki ɗaya ma ba ma zancen kotu mu. Zance muke tsakaninmu da gwamnati da ta ɗauki waɗansu mataki da ba mu ji daɗinsu ba. Saboda haka za mu saurari abin da kotu za ta yanke hukunci a kai. A matsayinmu na 'yan ƙasa masu biyayya da tsarin mulkin ƙasa da duk abubuwan da suka taho tare da su, hukuncin da kotu ta ɗauka za mu yarda da shi. Fatanmu shine ita ma gwamnati ta yarda da irin wannan hukuncin, a zauna lafiya.
A yanzu haka dai al'ummar jihar Kano na dakon hukuncin da kotu za ta yanke a kan sarakunan guda biyu da suke gabanta. Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.